Albarka wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah ya sa dan shi muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ilimi amfaninsa aiki da shi, in aka yi ilimi aka yi aiki da shi sai ya zama wa mutum alkhairi da babban tanadi ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Kuma albarkar yin aiki da ilimin da aka karanta sai Allah ya gado wa mutum ilimin abin da bai karanta ba, kamar yadda ya inganta a hadisi, man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya karanta sai Allah ya azurta shi sanin abin da bai karanta ba, wanda yake inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, sai ya bawa mutum ilimin tsakanin shi da shi. Domin Allah daman yana iya yin abu mubasharatan kai tsaye, yana iya sa kuma wasiɗa a abin da zai yi. Wa allamnahu min ladunna ilma, kaga kamar da Allah yake faɗa a haƙƙin bawan Allah Hidr, ice mun sanar da shi ilimi daga gare mu, wanda irin wannan ilimin daga Allah to dole abin da ya to mubasharatan daga Allah zaka samu lallai yana da bambanci da abin da kai ka zauna ka wahala ka koya. Domin za mu iya gane haka a bisa abin da ya afku tsakanin Hidr da Annabi Musa. Annabi Musa annabin Allah ne, bari ma yana ɗaya daga cikin ulul azmi na rusuli, kuma abokin zancen Allah ne, amma Allah da ya sanar da Hidr daga iliminsa mubasharatan ba da wani wasiɗa ba, sai gashi Hidr yana nema ba ma yana nema ba, kamar yadda malamai suka faɗa, ya ƙure Annabi Musa da girmansa a wajen Allah da komai, amma saboda wannan wa allamnahu min ladunna ilma din, sai wannan abin ya tasiri. An ji dai kissar abin da ya afku tsakaninsu. Alhamdulillah ƴan uwa, yau muna 10 ga watan Jumada Awwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da yau 1 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2025. Alhamdulillah, karatunmu na fiqihu da hadisi yau mun shi za mu komo karatunmu na fiqihu hadisi kamar yadda ya gabata a satukan baya can mun tsaya wadda ke rana ita da ta wuce an yi Anwarul Muhammadiyya ne, to yau za mu ci gaba da karatunmu na fiqihu da kuma hadisi. A littafinmu na fiqihu, littafin Risala, muna cikin babi da malam ya gaya mana wannan babin ya yi shi ne a cikin sifar yadda ake aikata sallolin nan guda biyar da abin da ya danganta da na nafilfili da wasu daga sunnoni. Ya yi mana magana akan sallolin nan guda biyar wanda ya faro tun daga sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha. Kowace ya faɗi yadda ake tun daga kabbara harama har izuwa sallama. Wanda yake kamar yadda na gaya mana tun da muka shiga wannan babi, nake cewa wannan babin ya kamata ƴan uwa mu kula da shi, a kula da shi sosai, a tsaya lallai a bi shi, a iya tantance yadda za a ibada, domin sallah ita ce ginshiƙin addini gaba ɗaya. As-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha ko wa man hadamaha, kamar yadda manzon Allah ke faɗa, faqad hadama ad-din. Sallah ita ce ginshiƙin addini, to ba abin da ya kamata mutum ya fi kula da shi akan abin da zai gyara irin sallah, domin sallah ko ita ce ginshiƙin addini kamar yadda na faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gani kamar yadda yake asira da yawa sahabban manzo Allah suke faɗa, suke cewa za mu je filin daga wanda yake an zauna dare yayi, za a wayi gari, za a je a haɗu da abokan gaba, amma a daren sai ga manzo Allah ya tashi zai musu wa'azi. Wani zai zaci cewar manzo Allah zai faɗakar da su ne akan jurewa da jajircewa wajen haɗuwa da abokan gaba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga yi musu magana akan sallah. A daren ne dinga yi musu cewa a tsaye da sallah fa, a tsaya a kyautata sallah, a kiyaye sallah. Kamar da kuma karatunmu na wancan zaman da muka yi na fiqihu, na dan yi bayani cewar in mutum da zai lura zai ga cewar ba ibadar da ya kamata ifi ba ta kula ma irin sallah. Domin saboda gaba da Allah manzo Allah ya faɗa, farkon abin da za a fara yi mutum hisabi a kansa sallah ne ranar alkiyama. Kuma da irin abin da alkhairin da yake cikin sallah, wanda mutum idan ya warware abin da yake samu a sallah, ba wata ibada da zai samu irin abin da ya samu a sallah. Ya isa ma kamar da Allah manzo Allah yake faɗa, yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Ba lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa irin lokacin da ya yi sujjada. To kaga ashe a sallah ake samun wannan, kuma gashi sallar nan Allah yana neman mu da ita a yau, a wuni da kwana, kullum ana neman ta guda biyar, zaka tsaya gaban Allah ka yi wannan sallah. Kuma manzo Allah yana faɗa cewar am-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana yin ganawa ne da ubangijinsa. To irin wannan abubuwan da yawa wanda yake ya kamata a kula da sallah. To mun ɗauko babun mun yi nisa, kamar yau ba insha Allah za mu ƙarasa shi, ya yi mana magana akan wayannan sallolin guda biyar gaba ɗaya. Karatunmu na ƙarshe da muka taso, a inda muka taso, mun taso daga inda malai yake cewa sannan mutum ya sallar shafa'i da wutiri jaharan, ya musu karatu a bayyane. Yace ya musu karatu a bayyane, sallar shafa'i da wutiri ana so karatunsu a yi shi a bayyane.
Yace an so kuma a cikin din nafilfilin dare mutum ya bayyana karatun nafilfilin dare, a nafilfilin rana shine ake so a ɓoye karatu. Wannan fa an so ne, mu dinga kula da karatu yan uwa, saboda yanzu galibi ba ma kulawa da irin nasi in yazo abin da aka faɗa sai kaga ana azarbabin yin magana. Abin da aka ce mustahabbi ne an so, to ba fa wajibi ba ne. An so a yi a kaza, to ba zai yi kuwa garin azarbabin ba da fatawa a addini ko azarbabin magana akan addini sai ga wani abubuwan da bai kamata a tsaya ana rigima akan su ba ma, sai a tsaya ana ta kai kawo ana rigima har ana nema ma a fitar da wasu daga addini akan abubuwan da ba wajibi ba ne ma a addini. Wannan kamar da malam ke gaya mana, wannan shi ma an so ne na filfilin dare a bayyana da karatu, na filfilin rana kuma a ɓoye da karatu. Ice amma da mutum zai bayyana karatu a nafilar rana inda aka so a ɓoye ɗin, to da wannan duk abu ne mai yalwa, ko kuma ya ɓoye a daddaren inda ake so a bayyana, wannan duk abu ne mai yalwa, ma'ana abu ne duk halak, duk abin da kai yayi, illa iyaka ga abin da aka so a yi haka. In aka ce abu an so a yi kaza, to in kai wannan akwai ƙarin lada, ta yi ba kuma kamar babban ma ƙarin lada a kai shine in ka bi za a ga cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi wannan abun. Haka nan malam ya ce mafi ƙarancin shafa'i raka'a biyu. Raka'a biyu shine mafi ƙarancin shafa'i, zaka iya ta wuce biyu ta zama huɗu ko shida ko takwas ko goma. Ita dai abin da ake cewa shafa'i, ka yi abu wanda yake ba mara ba a dunkule tagwai mai guda biyu, raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, duk wannan bibi ne. To shine mafi ƙarancin shafa'i raka'a biyu. Ice an so kuma wato a karanta a raka'a farko na daga shafa'i da wuturi guda biyu nan na shafa'i, raka'a farko a karanta da Fatiha da kuma sabbi rabbikal a'la, raka'a ta biyu kuma a karanta da Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, sannan mutum ya tahiya ya sallama, sannan ya sallaci wuturi raka'a ɗaya. Yana karanta a cikin wuturin nan da Fatiha da qul huwallahu da kuma mu'awwazataini shine falaki da nasi. Yace da zai ƙara a shafa'in nan nasa yayi ta ba'ana ta wuce to raka'a biyu, to ya sa dai ƙarshe ya zama dai wuturi, ya zama dai ma yana so ya yi shafa'in na fulfulin sa na dare yana so ya yi da yawa, zai yi kamar raka'a 10, to ya dinga yin su biyu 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 biyu, saboda da dare an fi son sallar nafila ta dare ta zama biyu biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a hadisi yana fara cewa salatul laili masna masna, sallar dare ana so a yi ta biyu biyu. To shine ya ce yayi ta in ya ƙara akan shafa'in to dai ya sanya ƙarshe dai ya zama wuturi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah da daddare raka'a 12, sannan ya yi wuturi da raka'a ɗaya. Wani ƙaulin yana yin raka'a 10 ya yi wuturi da raka'a ɗaya. In ka ɗauko raka'a 12 sun ce kamar yadda na faɗa wancan satin, malamai suna cewa manzo Allah in ya zo zai ibadarsa ta dare yana buɗewa da wasu nafilfili raka'a biyu hafifai, ma'ana masu sauƙin karatu baya daɗewa, kamar wani mabuɗi ne ya buɗe da wannan raka'o'in guda biyu, sannan kuma sai ya nafilar da yake so. To in ka haɗa wanda ya ce a ruwayar da ta zo cewa yana sallah raka'a 13, to an haɗa da wayannan wanda ya buɗe da su. A ruwayar da ta zo kuma ana cewa ya raka'a 10 sannan ya wuturi, to ba haɗa da su ba, an haɗa kawai da tahajjudin sa na dare ne aka ce raka'a 10 sannan kuma yayi wuturi da guda ɗaya. Ina ganin a nan muka tsaya karatunmu na wancan zaman, za mu ci gaba kuma da karatunmu na yau. Malam ya ce wa afdalul layli akhiru, mafificin dare a dare, duk ibada da mutum zai yi a dare, to mafificin a daren, in ka ɗauko daren gaba ɗaya tun daga sallar magariba dare ya shigo har izuwa alfijir da ke to daren gaba ɗaya ƙarshen daren shine mafifici fil qiyami a wajen tsayawa dare. Faman akhara tanaffuluhu, wanda ya jinkirta nafilfilinsa wa witrahu da wutirinsa ila akhirihi zuwa ƙarshen daren can ƙarshe kusa da gudawa alfijir, fa zalika afdalu, wannan shi yafi kyau, an fi son haka. Illa man galibu alaihi Allah yantabiha, sai dai ga wanda shi galibi ya san ba shi da ƙarfin ya ce zai bar nafilfilinsa na dare sai ya tashi can kusa da asuba kamar ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30, ya san ba shi da wannan ƙarfin, galibi in ya zauna ɗin nan baya iya jinkirin, baya iya wannan tashin, bacci yake yi, to falyuqaddim wutrahu, ya gabatar da wuturinsa, kai ya tsaya ya ce sai na tashi da dare, tunda ya san shi a galibin halayensa cewar baya iya tashi din. Eh, Allah bai masa wannan baiwar ta diddare ya tashi ba. Wani Allah ya ma baiwa ko nawa yake so ya tashi da daddare ba tare ma da ya sa wani alam da komai ba yana tashi. Gore ke bayan Allah har addu'o'i ana bayarwa irin wannan, kaga akwai addu'o'i da ake karanta mutum yana so ya tashi lokaci kaza ya tashi. To wani koda da wannan sai kaga Allah bai hore ma wannan. To in ka san cewar halinka baka iya tashi cikin daren nan, to ka gabatar da wuturinka ma'ama yuridu, ya ce mutum ya gabatar da wuturinsa tare da abin da yake so minan nawafili na daga nafilfili awwalan laili farkon dare, domin da ka zauna baka yi nafilfilin ba Kana ganin cewar zaka tashi cikin dare, kuma kai ka san cewar ba lalle ne ka iya tashi, baka da ƙarfin yawan tashin nan, ka zo kai asarar baka yi nafilfilin ba, baka kuma tashi can daren ba, to tun a farkon dare ka gabatar da nafilfilin ka. Summa in sha'a, sannan kuma shi wanda ya gabatar da nafilfilin da nasa, idan ya so idan ta kaza ya tashi din kuma fi akhirihi, mutum ne ya san cewar shi bai cika tashi cikin dare ba, kawai yana yin sallar isharsa ya shafa'i da ya nafilfilin da zai shafa'i da turi, ko kuma a bayan ya yi sallar isha da ya je gida kafin ya kwanta ya nafilfilin sa ya shafa'i da wuturi kawai ya kwanta, tunda ya san galibi ba ya tashi. To kuma Allah ya sai ya baiwa, bayan ya yi nafilfilin ya yi shafa'i da wuturi kuma sai ya tashi fi akhirihi a cikin ƙarshen daren. To idan mala ya ce to idan haka ta samu mutum tana fala masha'a, to ya nafilfilin abin da duk ya so na nafilfili min ha daga nafilfilin nan masna masna, amma biyu biyu biyu, wala idul witra, amma kai ya maimaita wutiri. Ba ita wutiri ba a yin ta so biyu, domin ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa la witrani fi lailatin, ba a yin wutiri guda biyu a dare ɗaya. Ba a yin wutiri a dare ɗaya guda biyu, illa iyaka kamar da wasu malamai, galibin malamai, wasu malamai, shashin malamai suna cewa wanda ya na wutirin nasa sai ya tashi kuma cikin dare ya ga yana da ikon zai yi sallah, to kamar yadda malamai suka faɗa tun daga sahabban manzo Allah, kuma wannan magana aka ciro wasu daga sahabban manzo Allah suka ce to sai yayi wata nafilar raka'a ɗaya, yayi niyyar ya haɗa ta da waccan wutirin ta zama shafa'i kenan, kamar ya buɗe ne, to sai yayi nafilfilin da yake so, in ya gama kuma sai yayi wani wutirin. Wasu kuma suna ganin a'a, tunda dai ya riga ya gabatar da wutiri ya kwanta, Allah kuma ya tashe cikin dare, to ya nafilfilinsa kawai, ba sai ya wani maimaita wata wutiri ba. Ita da mun wutiri an so ne ta zama ƙarshen nafilfilinka na dare. Su wayannan kowanne da hujjarsa, wayannan malamai tun daga sabon manzo Allah kamar da na faɗa, saboda wai kwaɗayin samun cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce in dai mutum zai iya to ya zama ƙarshen sallarsa ta dare wutiri, shine kwaɗayin wannan. To kuma tunda mutum bai samu wannan ba, ya riga ya wutirin, to ai ya riga ya biya wancan umarnin, wannan Allah ne ya tashe shi ya samu wata baiwa, to ba damuwa yayi na fulfilin sa, shi ma kuma wannan ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cewar bayan yayi wutiri kuma yayi wasu nafilfili, akwai daren da ya inganta ya haka. Kan mu manta, ina yawan gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu ko da ba galibin aikin sa ba ne dan ya nuna halaccin abin, domin akwai abin da in manzo Allah bai ba, ba za a gano halaccin abin ba. Akwai abin da in ka bi nassin Alqur'ani ko ka bi yadda Allah ya ce, to da ba dan aikin manzo Allah ba, da wannan abun bai tashi daga wannan hukunci ba. Misali, kamar yanzu misali, da ba dan aikin manzo Allah ba, da duk sanda ka tashi sallah sai kai alura. Duk sallah ko kana da alura sai kai mata alura, saboda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza quntumu ila salati faghsilu wujuhakum har zuwa ƙarshen alura. To aikin manzo Allah ne nuna ashe idan kana da alula ba sai kai wata alula ba, saboda ran fatahu Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah asuba, da aka zo azhar bai alula ba, yayi azhar da wannan alular, yayi la'asar da wannan alular, yayi magriba da wannan alular, yayi isha da wannan alular. Sai na Umar ya zo ya tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ga kai abin da ba kai. Zaman shi sahabi kenan, komai gani sai ya tambaye annabi. Manzo Allah ya ce amdan fa'altuhu, ya ce ina sananayi. In wani ne sai ka ce amdan da gangan ne, manzo Allah ba ganganci tare da shi. Ina sananai, inji manzo Allah. Saboda me? Saboda ya nuna halaccin wannan abu. To da ba dan manzo Allah yayi aikata wannan ba, aya yadda Allah ya ce to kawai in dai za a yi sallah ayi alula. To amma aikin manzo Allah shi nuna a ashe in kana da alula ba sai ka yi wata alula ba, tunda gashi yayi sallah, shine shari'i sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda malamai suke faɗa, suke cewa shi kansa irin wa'annan a nan ake ƙara kwakulo kasancewar girman manzo Allah a wajen Allah. Da yawa Allah zai hukunta abu, manzo Allah ya saba wannan, Allah ya ce na dawo wancan hukunci, saboda girman manzo Allah a wajen sallallahu alaihi wasallam. Da yawa abubuwa da yawa ba bai taba halatta a ci ganima ba, ba a cin ganima a yaki, haka shari'a Allah take tunda Allah ya duniya. Amma da aka zo manzo Allah aka yi ganima, aka go sai na Abu zai ce Rasulullahi ga ganima an ya zai da ita, ice aje a rarraba. Shikenan sai ga aya ta sauka, Allah ne ma da kansa yake rabo, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza. Da ko ya ce kar a ci ganima, amma saboda aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen Allah ta irin, to shi sa manzo Allah da yawa yakan aikata abu so ɗaya domin dan ya nuna halaccin wannan abin, wanda da ba dan ya aikata wannan aikin ba, to da wannan abin yana kan wannan. To shi sa suka ce ya inganta manzo Allah ya taba yayi wuturi kuma yayi nafila, dan ya nuna cewa dan kayi wuturi ba wai lalle ba za ka yi wata nafila ba, ko kuma sai kayo ɗaya ka hada da wancan, kamar da dai shi ma malaman da suka tafi akan wannan, to shi ma daidai ne. Amma dai manzo Allah yayi wannan, duk wanda kai yayi wancan malamai sun tafi akai saboda kwaɗayin sadar da umarnin manzo Allah, wannan kuma manzo Allah da kansa ba yayi. To shine malai ke faɗa ba sai ya maimaito da wa man galabatu ainahu, malai ya ce wanda idanuwansa ta rinjaye shi, Mu kula fa da wannan sadar ta ƙarshe, 'yan uwa. Nan akwai wani karatu a dunkule mai yawa mai ɗan faɗi, yake cewa man galabatu ainahu, wanda idanuwansa ta rinjaye shi, an hizbihi, gabarin wani aikinsa. Hizbu anan ana nufin aiki na wurdi ne, ko na salati ga annabi ne, ko na qira alqur'ani, ko na nafilfili ne. Yace wanda idanuwansa ta rinjaye shi an hizbihi, gabarin hizbinsa, wani aikinsa da yake na dare ko nafilfili, falahu an yi salliyahu. To kaga anan faɗin malam da yace falahu an yi salliyahu, ya ɗauki wannan hizbin kamar na nafilfili kenan, wanda wasu nafilfilinsa idanuwansa ta rinjaye shi, ya saba yana tashi cikin dare, shi ya san ya saba yana tashi, to ya zo kwanciyarsa zai nafilfilin zai tashi, to sai idan sa ya rinjaye shi bai tashi ba. To falahu an yi salliyahu, ya samu ya sallaci wannan nafilfilin nan nasa, ma bainahu wa baina dulu'il fajri wa awwalil isfari, tsakaninsa da hutowar alfijir da kuma faifayewa ta farko, rana ta dan fara towa amma bata fito ba, to ya samu yayi wannan nafilfilin nasa, summa yutiru, sannan ya wuturi, summa yusalli subha, sannan ya salla asuba. Anan abin da malai yake nufi, wanda ya saba zai tashi ƙarfe 4:30 misali, kamar yanzu mu muna yin alfijir yana ke cewa ƙarfe 5:05, to ya saba duk 4:30 zai tashi ya nafilfilinsa raka'a 10 misali, yana nafilfilinsa har ya zo na ya wasu auradansa ma, ko ya nafilfilinsa misali raka'a 10, ka bashi ma a raka'a 10 zai zaula nafilfilinsa raka'a 10, ya kuma auradansa, sannan ya shafa'i ya wuturi ko kuma ya wuturi. Ya san tabbas yana tashi, to kawai rannan sai idanuwansa suka rinjaye shi, Allah ya sa bai tashi ba har alfijir ya keto. Sai da alfijir ya keto ana yin sallah a wasu wajaje, wani wajen masu idar da sallah, sai Allah ya tashe shi. To shine malam ke faɗa nan, to tunda haka ne idanuwansa ne suka rinjaye shi, to ya je ya alola. Idan ya alolarsa ya zo zai na fulfilin nan nasa raka'a 10, ya shafa'i ya wuturi, sannan ya sallah asuba. Eh, sallah asuba mutukar ya san cewar awwalal isfari zai gama. Me awwalal isfari? Misali kamar yanzu alfijir na ke towa 5:05, rana tana fitowa 6:15 ko 6:30, to ya san cewar zai gama na fulfulin sa, ya shafa'i da wuturi, ya rakatan alfajari, ya sallah asuba ma ƙarfe 6 ma bata yi ba. To in ya samu duk yayi wannan. Shine abin da karatun da yake cikin wannan kenan. Zamu ji gaba. Yace wala yaqbil witra, mala yace ba zai rama wuturi ba man zakarahu ba da an sallar subha, wanda ya riga ya idar da sallar asuba, ya idar da sallar asuba kenan an yi sallama, sai ya tuna a ai bai yi wuturi ba, Allah ya mantar da shi bai wuturi ba, to wala ya qabil wutura, ba zai rama wannan wuturin ba. Eh, ba zai rama ya ce to yanzu ba zai rama wannan wuturin tun da gashi an yi sallar asuba. Illa iyaka nan mahalli ne na sabanin malamai, kamar da ina yawan faɗa, wasu malaman suna ganin zai rama irin wannan wuturin, wanda yake na taɓa gaya mana a wannan mazaunin namu ma Maulana Shehu Ahmad Tijani yana kan wanda suka taɓa akan wannan cewar ibari sai lokacin da nafila ta halatta, shine rana ta riga ta fito har ta ɗaga ta kai tsawon mashi, to wannan ya iya rama wuturi saboda muhimmancin wuturi. Eh, ganin mahimmancin wuturi, kamar da ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, duk aikin da mutum ya yi a wuni gaba ɗaya, to wuturi ce in yayi ta za ta ɗaga aikin nan ta kai shi can mala'ul ala. To saboda ganin irin wannan shi ma Malam Shehu Tijani yake cewa za a iya rama wuturi, amma a wajen wasu malamai suna ganin ita wuturi in ta subuce maka ta subuce, ba sai ka rama ta ba, ba za ka rama. Kamar da wannan kaga malam anan ya tafi akan wannan maganar ba da an sallasu ba bayan ya sallah asuba. To wannan magana ta ƙare, zai shiga kuma man da halal masjida, zancen tahiyatul masjidi. Kamar a can baya da nake gaya mana, a can karatun da yake cikin can wanda nake so mu gane, wanda fa ya saba tashi cikin dare, ya san tabbas yana tashi yayi nafulfulinsa cikin dare, sannan ya shafa iya wuturi ko kuma ya wuturinsa, sannan alfijirin yake to ya raka ta alfijiri. To shine fa malam yake faɗa cewar idan idanuwansa suka rinjaye shi, shine zai yi wancan rama, zai yi sallar, ya tashi alfijir ya riga yake to an yi sallah, ya tashi kuma daman shi kadai ne sallah asuba ɗinsa, to shine zai ramo wa'ancan sallolin nasa, wannan hizbin nasa da yake yi yayi su, sannan ya shafa'i da wuturi, sannan ya rakata alfajari, sannan ya sallah asuba. Wanda idanuwansa ne suka rinjaye shi. A cikin mazhaba ma ta Imam Malik akwai sabanin malamai, wasu ko suna ganin kamar Imam Shafi'i ce a idan ya tashi kawai, ko mu a cikin mazhaba Imam Malik ma akwai malaman da suka tafi cewar ka tashi idanuwanka ne suka rinjaye ka, ka tashi kawai kaga alfijir yake, to ba wata sallah akan ka sai sallah asuba. Ai sallar farilla Allah yake nema akan ka, a sannan wancan nafulfulin sun tsere maka, Allah zai dubi niyyarka ya baka ladan abin da kai, saboda ba kai ne da idanka ba, Allah ne ya sa bacci ya ɗauke maka. Wannan kauli na farko kenan. Akwai wanda suka ce ma a'a, ai akwai mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta a hadisi yana cewa wanda ya saba yana yin wani nafilfili na dare sai idanuwansa suka rinjaye shi ya bacci, To ya sallaci wannan nafilfilin bayan hudowar rana, bayan rana ta fito lokacin nafila ta halatta, daga wannan tsakanin zuwa azhar duk abin da yayi kamar yayi shi a cikin dare. Suka ce to tun daga Allah ya ba da mafita, ba zancen ka tsaya yin wancan ma a wancan daren tun idanuwanka ya rinja. Shi sa magana ce guda uku, saɓani ne duk a cikin mazhaba. Akwai wayannan mangarin, akwai wanda suka tafi akan wannan, akwai wanda suka tafi akan wancan, akwai wanda suka tafi akan wancan. Wanda suka tafi akan wancan magana ta farko da shi malamin namu mai risala Abu Zaidin ya kawo, ita ma magana ce mai ƙarfi, tana yi ana yin ta kuma. Sai ya ce to a cikin wannan maganar ma akwai wanda suka nuna cewar ai akwai lokacin da mutum zai tashi cikin daren, mutum ya tashi da asuba din, asuba an riga an yi sallah asuba, amma lokaci har ya tura tsakaninsa da isfari a ala shine rana ta kusa fitowa, wanda yake daman an shiga lokacin baruri na sallah asuba, bai fiye raka'a uku ba rana za ta fito, kaga an fitar daga cikin lokacin asuba ma ko da daruri ne ma. Sai suka ce to shikenan, idan ya tashi sai ya duba ya ga rana ta kusa fitowa har zai iya raka'a uku, to shikenan sai suka ce ya wuturi ita kadai, daga wuturi kuma ya asuba, kaga ya samu wannan raka'a ukun a cikin lokaci. Wasu kuma suka ce ko wayannan din da suka faɗa haka suka ce to in ya duba ya ga raka'a uku ce ta rage rana ta fito, in kuma ya ga raka'a biyar ce ta rage, to ya shafa'i ya wuturi ya asuba, yayi shafa'i ya wuturi ya asuba, ya bar raka'atan alfajr saboda ganin muhimmancin shafa'i da wuturi. Wasu kuma suka ce a'a, ba shafa'i da wuturi da asuba zai ba, a'a yayi wuturi ya raka'atan alfajr sannan ya asuba. Sai suka ce kuma idan ya duba ya ga akwai sauran raka'a bakwai, zai iya raka'a bakwai, ya shafa'i da wuturi raka'a uku kenan, ya raka'atan alfajr biyu, kaga biyar kenan, sannan ya sallah asuba bakwai kenan. To kaga wayannan duk wai dan dai kwadayin ya samu wayannan a lokacin. Wasu kuma suka ce a'a ma idan ya zo ya ga cewar saura raka'a biyu, raka'a biyu rana ta fito, to yayi wuturi saboda muhimmancin ta, raka'a ɗaya ce, yayi wannan ɗayar kafin rana ta fito. In ya so ko da raka'a ya raka'a ya sallah asuba guda biyu, ko da raka'a ɗaya ya same ta a cikin lokaci, waccan da ta shiga hudowar rana ya same ta. Saboda me? Saboda ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya samu raka'a ɗaya lokaci bai fita ba to ya samu sallah. Wanda ya samu raka'a ɗaya, man adraka raka'atan qabla an tadula shamsu faqad adraka subha, wanda ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta fito to ya samu asuba, ma'ana ya samu sallah asuba a cikin lokaci. Wanda kuma ya samu raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, manzo Allah ce ya samu la'asar, ma'ana ya samu la'asar a cikin lokaci. To dai magana ce ta faɗi hayi wanda yake malamai ne kowanne, kuma duk hadisi aka dogara da su, ba wai da ka ake yin wayannan ijtihadin ba, kuma dai kwaɗayin duk bawa ya samu mafita ne a cikin addininsa. To wa man dakhala al-masjida, malai ya ce wanda ya shiga masallaci ala wudu'in, a bisa yana da alula, ya shigo masallaci kuma alhali yana da alula, fala yajlisu, to kai ya zauna hatta yi salli raka'ataini, har sai ya sallaci raka'a biyu ta hiyatul masjidi, in kana waqatun yajuzu fihi ruku. Amma in a lokacin sallar nafila ta halatta, idan lokacin sallar nafila bata halatta ba to ba zai yi ba. Kamar yaushe ne? Kamar bayan la'asar, kamar bayan asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ya ce la salata ba'da al-asr hatta taghruba shams wa la salata ba'da subhi hatta tatlu'a shams. Babu nafila, babu wata sallah bayan rana, bayan an yi sallar asar a sai rana ta faɗi. Babu wata sallah kuma da za a yi bayan sallah asuba har sai rana ta fito. To wanda ya shiga masallaci amma lokacin ya halatta a yi nafila, to bai halatta gare shi ya zauna ba sai ya yi sallaci raka'a biyu, ma ya kamata ya sallaci raka'a biyu. Wannan a bisa istihbabi, umarni ne manzo Allah yayi, amma umarnin wasu karina ta nuna cewa ba wajibi ba ne, umarni ne na mandubanci. Wa man dakhala al-masjida, mala ya ce wanda ya shiga masallaci walam yarka al-fajra, alhalin bai yi raka'atan al-fajr a gida ba, ajza'ahu lidhalika raka'atal fajri. Wani ya shiga masallaci walam yarka al-fajra, bai sallaci raka'atan al-fajr a gida ba sannan ya zo masallaci, to ajza'ahu lidhalika raka'atal fajri, raka'atan al-fajr nan da zai yi a cikin masallaci sun isar masa, ba sai yayi waccan tahiyatul masjid ba. Yawa shine abin da yake nufi a nan, ba sai yayi tahiyatul masjid ba, tunda bai yi raka'atan al-fajr ba, yayi raka'atan al-fajr, bai yi raka'atan al-fajr a gida ba, ya zo masallaci, yana shiga masallaci sai ya raka'atan al-fajr sa, to ta ɗauke masa waccan na tahiyatul masjidin, wanda yake daman ko da ma bai yi raka'a, yayi raka'atan al-fajr a gida ya zo masallaci, akwai malaman da yawa a wurin su cewar ba zai yi tahiyatul masjid ba. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da al-fajr illa raka'atan al-fajr.
Babu wata sallah bayan alfijir ya keto sai rakata alfijir kawai. Ma'ana ba za a yi wata nafila ba banda rakata alfijir. Saboda haka idan ka riga ka yi su a gida ka zo masallaci, to kamar wannan lokacin ba lokacin yin nafila ba ne, ba za ka yi rakata alfijir ba. In kuma daman baka yi su ba, ka yi su, ka riga ka zo wato masallaci, ba ka riga ka baka yi rakata alfijir a gida ba, to sai ka tashi ka yi rakata alfijir, ka samu ladan rakata alfijir. Kuma idan kai niyyar tahiyatul masjid ka samu wannan niyyar. Bari ma malamai suna faɗan cewar wanda da ya shigo masallaci yana da niyyar zai zo ya rakata alfajir, yana shigowa sai liman ya zo an tara sallah, to yayi niyyar rakata alfajir a cikin wannan sallar farilla ya samu ladan, saboda innamal a'malu binniyati. Yawwa, in yi wannan ya samu. To shi da abin da malai ke nufi a nan, rakatan alfajiri idan baka yi su a gida ba ka zo masallaci ka yi su, to sun ɗauke maka tahiyatul masjidi. Wa in raka alfajara, idan kuma ya riga ya yi rakatan alfajiri fi baitihi a gidansa, summa atal masjida, sannan kuma sai ya zo masallaci, to ya ce faqtulifa fihi, to wannan an saba. Faƙila yarka'u wa ƙila la yarka'u. Wani kaulin wasu malamai sun ce yayi tahiyatul masjidi, wasu kuma sun ce a'a ba zai yi tahiyatul masjidi ba. Wayanda suka ce yayi tahiyatul masjidi suka ce saboda umarnin manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dakhala masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, wanda yayi shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a guda biyu tahiyatul masjidi. Suka ce sadar da wannan umarnin shi zai gabatar. Wanda suka ce kuma a ba zai yi wannan raka'atan wannan tahiyatul masjidin ba, su kuma suka ce ai manzo Allah shi kuma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la salata ba'da al-fajr illa raka'atan al-fajr, babu wata nafila bayan al-fajr ya keto sai raka'atan al-fajr. Suka ce kuma malaman usulu sun ce idan umarni ya zo hani ya zo, ga umarni ga hani, to ana gabatar da hani akan umarni. Ma'ana manzo Allah ga wani waje yayi umarni ayi kaza, a nan kamar yanzu wannan matsalar tamu, manzo Allah yayi umarni duk wanda ya shiga masallaci yayi sallah raka'a biyu tahiyatul masjidi. To kuma ga hani manzo Allah ya zo ya ce wanda in alfijir ya keto to ba wata nafila sai raka'atul alfajiri. To kai kuma ka riga ka yi raka'atul alfajiri a gida, gashi ka zo ka shiga masallaci, ga manzo Allah ya umarni ka yi sallah raka'a biyu ka shiga masallaci. To malaman usul suka ce tun daga hani can ya zo ga umarni, to za a ɗauko hani a gabatar da shi akan umarni. Me dalili akan wannan? Dan kan wani ya ce ko da kaske yin wannan hadisin manzo Allah ne. Manzo Allah ya ce idza amartukum bi shay'in fatu minhu masalatu, idan na umarce ku da abu ku zo da shi da gwargwadon ikon ku. Wa idza nahaitukum an shay'in fajtanibu, amma idan na hana ku ga wani abu to wannan kawai ku nisanci wannan abu. To saboda haka ana ɗaukan hani a ɗora shi akan umarni idan hani ya zo da umarni. To kaga kowanne yana kan hujjarsa, kuma wannan hujjar ta masu cewar a gabatar da hani akan umarni ta fi ƙarfi. Wala salata nafilatan ba'da al-fajr, gashi nan ma ya kama maganar, ya ce babu wata sallah nafila ba'da al-fajr bayan al-fajr illa raka'at al-fajr, sai raka'at al-fajr kamar yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan, ila dulu'i shamsi har zuwa rana ta fito, babu wata nafila kuma ba za a yi nafila ba, an haramta yin nafila a wannan. Malamai sun kasa lokacin kashi uku, cewar wayannan lokuta guda biyu da manzo Allah ya hana a yi nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ya ce la salata ba'da subhi hatta tadlu ash-shams wa la salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams. To ya ce babu sallah bayan an yi sallah asuba har sai rana ta fito, babu sallah bayan an yi sallar la'asar har sai rana ta faɗi. To sai malamai suka ce meye hikimar da shari'a ta hana a yi sallah bayan la'asar? Meye hikimar da shari'a ta hana a yi sallah bayan asuba har sai rana ta gama fitowa, wancan kuma har sai rana ta gama faɗuwa? Suka ce hikimar saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ka zo ka yi nafila kai sujada lokacin da akwai wasu da suke wani Allah sujada, domin akwai masu bautar rana a Indiyawa, akwai su da yawa, yanzu ana ganin su ma da yake yanzu akwai communication ana ganin abubuwa da yawa, akwai masu bautar rana, to suna bauta rana daidai lokacin da za ta hudo, da ta tashi za ta fito za su zo su faɗi su yi mata sujada. Haka nan in ta zo za ta faɗi za su zo su yi mata sujada. To sai manzon Allah ya hana kar ma ai sallah bayan asuba har sai rana ta gama fitowa, har shi sa malamai suke cewa ma in ta fito har sai ta ɗaga sosai, ta ɗago walaha ta shigo, sannan za a yi nafila. Haka nan in ta faɗin ma sai ta gama faɗuwa, da ta faɗi kuma shi sa sai an yi sallar magariba ma sannan za a yi nafila. To sai suka ce wannan lokacin akwai lokacin karhanci a ciki, akwai lokacin karhancin ya tsananta, akwai lokacin haramci. Ana yin sallah asuba ba a san ai wata nafila, wannan lokacin karahiya ne. Za ka iya raba sa'ar guda ɗaya, domin in ake sallah asuba rana ba ta hudowa sai an yi awa 1 da wajen minti 20, wata rama har da rabi, kuma ɗauka ma awa 1 da minti 15. To sai ka raba wannan awa 1 da minti 15 kashi uku. Kashin farko makaruhi ne a yi nafila, kashi na biyu karhancin ya tsananta, amma in dai an shiga kashi na uku wannan haramun ne. Haka nan bayan la'asar, an aka yi sallar la'asar Ƙarfe 4 magariba misali, kamar mu yanzu a nan za a yi sallar asar ƙarfe 4, masu jinkiri ma sallar asar 4 ne za a yi ta, sallar magariba kuma sai ƙarfe 6. Kaga akwai awa 2. To awa 2 nan sai ya kasa ta kashi uku. Kashin farko karahiya ne a yi nafila, kashi na biyu shi kuma karhancin ya tsananta, kashi na uku kuma haramun ne. Yawa, saboda haramcin shi wannan ta tafi za ta faɗi, to haramun ne manzala, domin wannan ma ya hana ai wannan sallah. Wannan hanin da manzala yayi suka ce ba hani ne na haramci gaba ɗaya lokacin ba, shi sa malamai suka raba. Me ya hujja akan wannan? Wata ran manzala sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar, an yi azhar, ya zo yayi nafilfilin sa da yake yi, akwai nafila da yake yi raka'a huɗu kafin la'asar. To baki sun zo wafdu, baki sun zo daga garuruwa, manzala ya fuskance su yana ta musu wa'azi, kuma ana kula da aikin baki har la'asar ta yi bai nafilarsa ba. To aka yi sallar la'asar, manzala wannan nafilar tasa ta kafin la'asar, shi manzala sallallahu alaihi wasallam ba kamar duk wani mutum ba ne, shi duk nafilar da ya fara ta zama mai wajibi, sai ya ɗore akan ta, bai taɓa fara wani aiki ya bar shi ba. Kamar yanzu tahajjudin dare shi wajibi ne akan manzala. Mu akan mu ne kawai, akan ku duk shauran mutane ne, in ka so kai kana da ladan, baka yi ba shikenan. To kuma sannan saboda kusancin manzo Allah da Allah, shi yana da wani hali. Idan yana yin kamar yanzu wannan qadiyar da zan faɗa, yayi sallar la'asar da azhar, akwai nafila da yake kafin la'asar, baki suka zo suna ina karɓar su, yana shigar da su musulunci, bai yi ba har aka yi sallar la'asar. To da aka yi sallar la'asar sai ya shiga cikin gida, sai yake yin wayannan nafilfilin ya rama su bayan la'asar. Sai Ummu Salama ta gan shi, ta ce ya Rasulullahi, ba ka ce ba a sallah bayan la'asar, na kana sallah. Sai ce eh, ai ni na fulfili na ne wanda nake yi kafin la'asar, baki suka zo ina karɓar su ban yi ba, su ne nake rama. Ta ce mu ma idan sun sibice mana mu rama. Ya ce a'a. To kuma shi a halin manzo Allah, tunda baƙin nan sun zo a wannan lokacin, wannan nafulfulin bai yi su ba kafin la'asar, to fa a halinsa shi yadda yake da ubangijinsa, to Allah ya ɗauko masa daga nan kuma ya mai masa da su bayan la'asar. Tun da ya rama su bayan la'asar, kuma kullum bayan la'asar yake rama su. Shi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban ne. Da shi komai nasa daban ne, ba wani abin sa da yi daidai da mutane. Hatta farliyancin yanzu kamar jihadi, shi manzo Allah a kansa jihadi wajibi ne, amma akan bayi akwai lokacin da zai zama ba wajibi ba. Wani ma ya zo zai fita, manzo Allah ce kanka fita. Kuma gashi ayar Qur'ani ce ma ta nuna, Allah ya ce kai wajibi ne akan ka, amma ka kwadaitar da musulmi su su fito, ko da shi kadai ne, in mutum miliyan ne ga zo, shi wajibi ne sai ya fita ya tare su. Sallallahu alaihi wasallam. To shi sa manzo Allah shi yana yin wannan sallah bayan shi sa malamai suka ce to aikin wannan manzo Allah ya nuna farkon da an yi sallar asar din, wannan farkon in ka kasa wannan awa biyun ka kasa ta uku, to farkon kashi ɗaya karahiya ne, ba a san ai nafila, amma wani dalili ya iya sa ai nafilar. Kashi na biyu na tsakiya karhancin ya tsananta, kashi na uku ko haramun ne. Wallahu ta'ala alam. Mun zo kan babi, za mu tsaya a nan kuma sai karatu na gaba insha Allah. Amin. Za mu maimaita karatu. Malai ce wa afdalul layli akhiruhu, ya ce mafificin dare ƙarshen daren. Ƙarshen dare ya fi tsananin falala. Ina daga falalarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, ya ce Muslim ya rawaito hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana saukowa a ƙarshen dare zuwa saman duniya, yana cewa akwai mai neman gafara in gafarta mar, akwai mai neman wata buƙata in bashi, akwai mai neman wani kaza in bashi, akwai mai neman kaza in bashi, har alfijir ya keto. To saboda haka ƙarshen dare falalarsa ta fi farkon dare. Shine nan malam yake faɗa afdalul laili akhiruhu fil qiyami faman akhara tanafuluhu, wanda duk ya jinkartar da nafilarsa wa witrahu da witrinsa ila akhirihi zuwa ƙarshen dare, fa zalika afdalu, wannan yafi, illa mimman al-galibu alaihi Allah yantabiha, sai dai wanda galibi a kansa cewar baya iya farkawa, fal yuqaddimu witrahu, to ya gabatar da witrinsa a farkon dare, ma yuridu, tare da abin da yake so, minan nawafil na daga nafilfili awwalal laili a farkon dare. Summa in sha'a, sannan in ya so, idan sai kaza, idan ya tashi bi akhiri a ƙarshen daren, tana fala ma sha'a minha, ya nafilarsa yadda ya so daga nafilfili, masana masana, biyu biyu biyu. Wala idul witra, baya maimaita wuturi. Wa man galabatu ainahu, wanda idanunsa ta rinjaye shi, an hizbihi, ga barin nafilfilin sa na dare, idan sa ya rinjaye shi, ya saba yana tashi sai ya kwanta bai tashi ba, falahu an yusalliyahu ma bainahu wa baina al-fajri wa awwal al-isfari, to ya samu yayi sallar wayannan nafilfilin nasa in alfijir yake, to tsakanin alfijir da kuma farkon faifayewa na farko.
Inda har ana gane wanda yake kusa da mutum. Sun mai yuturu, sannan ya wuturi, wa salli suba, kuma ya salla asuba. Wala ya qabil witra man zakarahu ba'da an salla suba. Amma wanda ya riga ya salla asuba sai ya tuna bai wuturi ba, to ba zai maimaita wannan wuturin ba, zai rama ba. Amma da khalar masjida, wanda ya shiga masallaci ala wudu'in, a bisa alula, fala yajlisu hatta yusalli rak'ataini, kada ya zauna sai ya sallaci raka'a biyu ta tahiyatul masjidi. In kana waqtun yajuzu fihi ruku'u, idan lokacin ya halatta ayi nafila, idan lokacin da nafila bata halatta ba ne, ba zai yi ba. Wa man dakhala masjida, wanda ya shiga masallaci, wa lam yarka al-fajra, alhalin bai yi raka'atan al-fajr a gida ba, ajza'ahu lidhalika raka'atan al-fajr, to wannan raka'atan al-fajrin ta isan masa, ba sai yayi wannan raka'a biyan tahiyatul masjid ba. Wa in raka'a al-fajr, idan kuma ya riga ya raka'atan al-fajr fi baiti, a gidansa, summa atal masjid, sannan ya zo masallaci zai sallah asuba tare da liman, fa khutulifa fihi, to wannan an yi saɓani a cikin sa. Faqila yarka'u, wani kaulin malamai suka ce a zai iya yin tahiyatul masjidi, wa qila la yarka'u, wasu suka ce a ba zai yi tahiyatul masjid ba. Saboda me? Saboda wala salata nafilatan, babu wata sallah nafila ba'da al-fajr, bayan al-fajr ya keto, illa raka'atul fajr, sai dai raka'atan guda biyu ta raka'atan al-fajr, ila tulu'i shams, har zuwa hudowa rana. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Amin. Na'am. Na'am.
Tashin da ake cewa mutum zai iya tashi kamar ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare yayi.
Eh, a warai ko ƙarfe 1 ma ya tashi ne, tashi yayi man, sai dai kawai ka ce ya zama ƙarshen daren wannan. Yawa, to ai shine wannan ya danganta da daren a.